Kuma ba halin kai su asibiti, sai a kai su ko kemis ne saboda a duba lafiyarsu.
Ka san a kango muke.
Kina nufin gidan da kuke ba rufi haka nan kuke?
Wallahi kango ne.
Yanzu hada tsalele budurwar nan ita ma haka take, ruwa na bugunta a haka?
To ba dole baya za ta yi.
Inda rai akwai rabo, duka mai nema zai tarar da shi. Wanda ya yi tawakkali da kaddara zai samu ta goma shi. Allah ke juya lamura, yau mu ne ke yin bara.
Ni ɗauka nake kamar bani da nasara a cikin wannan rayuwar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bukar, faɗi wannan da kai ya tabbatar min akwai wani babban al'amari.
Hajiya Iya, na tabbata idan ba mu ji daɗi a cikin wannan rayuwar ba, to tabbas za mu mutu a cikin wahala.
Dan Allah Bukar, ka daina faɗan wannan magana, kada tawakkalin da kake ta nuna mana ya zama kai kuma ka kasa riƙe shi.
Sun min shari, sun ce wai an sace kuɗi 10,000, kuma wai ni ne.
La ilaha illallah, 10,000.
Idan za ki tashi tsayin kafar ki, ki tashi. Duk ranar da ta ƙara zuwa gidanki ta raina miki wayo, ki mata shegen duka.
Duka kuma?
Bukar, wai ga shawara, tun na ka ce min ka gama sakandare, me zai hana ka koma makaranta?
Makaranta kuma?
Saboda karatun nan yana da amfani nan gaba. Kaga Hajiya ku ga ta nan, ga tana da kanwa.
Barawon banza, ba kuɗin ka ba ne. Dan ka sake magana, wallahi Allah sai na maka dukan tsiya. Ka zo ka kala Bakar sharrika kala kala daban. A nan kamar kala mai sharrin motar da ya je darguje ta naira 200,000 da wajen kaya kaya a gaban ka maka karɓi kuɗin.
Wallahi dama na san Allah ba azzalumin bawansa ba ne ba.
Irin wannan su suke shiga jikin masu kuɗi. Wallahi wata ran wannan sai abin da ya ce a nan gidan. Ni ina nan ina ta fama da rufe gate.
Ni za ki gaya wa haka?
Idan ma magana na gaya maka, ai kai ka ja, tunda ba ni na tare ka ba.
Yi min shiru, ba ma faki da asali.